Ba ɗan adam ba, dabbobi, tsuntsaye, ƙwari, duk suna da jagoranci. Saboda haka jagoranci wajibi ne don al'umma ta zauna lafiya. Domin shi jagora adali shine kowanne mutum yake zuwa ƙarƙashinsa ya samu adalci. Idan an zalunce ka, in ba ku da shugaba, sai ka rasa wanda za ka kai wa kukanka. Amma idan kana da shugaba, sai ka kai wa shugabanka ƙararka cewa an zalunce ka. Kuma shugaba adali wajibi ne ya bi kadunka, ya ga cewa ya karɓo kayanka ya mayar maka daga wurin wanda ya zalunce ka. To saboda haka shari'a ta sanya jagoranci ga alƙalanci, ga jami'an tsaro, ga kowa da kowa. Saboda me? Saboda kowa ya zauna lafiya. Kai mai dukiya, idan ba jami'an tsaro kuma mutane ba su ji tsoron Allah ba, kaga wani mutum ƙato mai lafiya wanda bai tayi da kokobo ba, kuma gashi ba a karya ba a gidansa, kuma gashi ba shi da na cin yau da na gobe duka babu, kuma mabukaci, ga kuɗin haya ya dame shi, ga matsaloli iri-iri, yaran ba lafiya. In ba tsoron Allah ba, in ba dan hukuma ba, to wani ƙaton nan idan ya duba gabar da yamma, kudu da arewa, ya ga ga wani da dukiya da bai san iyakacin yawanta ba, tsoron Allah kuma ba hukuma, ba zai iya buge shi ba ya ɗiba ya je ya biya waccan buƙata ta sa. To kaga ashe tsoron Allah shine jagora. Ko hakan ya samu mutum, in yana tsoron Allah sai ya je ya nema a gun Allah, ko kuma ya tambayi wani, Allah ya nufa ya taimake shi. To amma wani ba tsoron Allah yake ba, hukuma kawai yake tsoro. Yanzu in ya ɓata kuɗin wannan aka kama shi, za a bar shi? Ya ce a ce to ba zai yi ba. Saboda haka jagora dole ne a cikin al'umma. Mun karanta bayanan ƙwari, huda-huda tukunna tsuntsu, wanda ya je ya yi wa Annabi Suleiman gangane, ya dawo ya yi bayanin abin da ya hango da abin da ya gano. Mun karanta tururuwa su ta ce, "Maza maza ku shiga gidajenku, kar Suleimani ya zo ya tattake ku a rashin sani." Annabi Suleimani ya ji maganan tururuwa, ya yi murmushi, ƙarshe ya yi dariya. Kaga kenan kowane jagora na kirki na ƙwarai yana ƙoƙarin kare mutuncin talakawansa. A nan tururuwa fa ta ce, "Maza maza a shiga gidaje, kar Suleiman ya zo ya tattake ku." Jagora tururuwa ke faɗawa talakawansa, suka shiga gidaje, kowa ya ɓuya. To shugaba duk inda yake, aikinsa shine babban kare abubuwa guda biyar. Kare abubuwa guda nawa? Guda biyar. Su ake cewa a usulul fiqh ad-daruriyatul khams, ko kuma maqasidut tashri' al-islami. Manufar shar'anta shari'ar musulunci kare abu biyar. Waɗannan abubuwa guda biyar shari'a ta zana su kamar haka. Farko, jagora ya zama ya kare addinin al'ummarsa, domin addini shine dalilin halittarmu. Bautawa Allah shine dalilin halittarmu. Saboda haka shine abu na farko da shugaba zai fara yi.
Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci ko ban halicci jinsin aljani da jinsin ɗan adam ba, jinsosinsu da manya da ƙanana, jinsin ɗan adam da maza da mata, da mawadaci da fakiri, da kakkaura da siriri, da mawadaci da fakiri, da sarki da talaka, gaba ɗaya wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halice su ba gaba ɗaya sai dan su bauta min, inji Allah. Kaga kenan duk abin da za mu yi a duniyan nan, abu na farko muna bauta wa Allah daidai, don shi ne dalilin zuwan mu duniya. Shugaba ya ga cewa jama'a sun yi ibada, sun bauta wa Allah shi kaɗai, kuma a ba su dama su bayyanar da aikace-aikacen addinin su. Kar shugaba ya kawo matsala ko ya kawo cikas akan harkar addini. Idan za a yi wani abu da ya shafi addini, shugaba ya yi ruwa ya yi tsaki, ya ga cewa abin ya tafi daidai wurin ibada, wurin koyon ilimin addini da na sana'a da sauran abubuwa. Shugaba ya tabbatar da cewa al'umma sun wadatu da abin da yake musu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, hifzun nafs, kiyaye rai, kiyaye rai. Kun ga ɗan adam in ba wanda Allah ya taimake shi ba, yawanci akwai hasada. Hasada ita ce Allah bai iya rabo ba, in ji mai hasada kenan, ko ya faɗa da baki ko bai faɗa ba. Allah bai iya rabo ba don ya raba ya baiwa ne, ya raba ya baiwa ne, ya hana wa ne. To ɗan hasada manufarsa kenan. Ko meye ne aka raba, in mulki ne, ka dinga baƙin ciki wane ya samu. Idan dukiya ce, ka dinga baƙin ciki wane ya samu. Idan ilimi ne da daraja da ɗaukaka, ka dinga baƙin ciki wane ya samu. Wannan ita ce hasada. Shi yasa Allah yake tambaya, shin su ne suke raba arzikin ne ko mu ne? Allah ne mai raba arziki, kuma ya yi haka ne, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Allah subhanahu wataala ya ce mu muka raba arzikin muka biyo kowa gwargwadon yadda muka so. Wani an bashi ne don in Allah yana son sa, don kar ya lalace, sai Allah ya bashi, don in ba a bashi ba zai lalace. Allah yana son sa kenan. Wani kuma hana shi shine zai hana shi lalacewa. In aka bashi zai lalace, ko in aka hana shi zai lalace. To Allah sai ya yi amfani da abin da zai taimake ka. Shin a baka dukiya ne za ka zama na kirki? In Allah ya rubuta maka kirki sai ya baka dukiya. Wani kuma rashin bashi shine alheri a gunsa, don idan aka hana shi nan ne zai zama na kirki. Wani in an bashi nan ne zai zama na kirki. Haka za yadda Allah yake so haka yake yin al'amarinsa. Allah taimake mu. Saboda haka ba wai wanda aka bashi Allah ya fi son sa ba ne. Wannan da dukiya da mulki da ilimi da duk daraja da ɗaukaka, idan mutum Allah yana son sa sai ya sa shi ya bi Allah, ko da talauci, ko da dukiya, ko da mulki, ko babu, ko da ilimi, ko babu. In Allah yana son mutum sai ya sa shi ya bi Allah. Shikenan, Allah ya so mu. To saboda haka kiyaye rai daga inda aka faro ta'addanci na kashe rai, Tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, ka san ko gado ne kenan ko? An gado kashe rai tun daga babanmu Annabi Adam. ‘Ya'yansa biyu da Allah ya bashi, Allah ya baiwa wannan daraja da ɗaukaka, Allah ya karɓi ƙurbaninsa. Ƙurbani shine baiko. A zamaninsu idan Allah yana son ka ya karɓi addu'arka, sai ka je ka ajiye wani abu akan dutse, sai wuta ta zo ta cinye abin, to Allah ya karɓa kenan. Wanda kuma ya ajiye ya zo ya samu kamar yadda ya ajiye, Allah bai karɓi nasa ba. Aka karɓi na ɗaya, ba a karɓi na ɗaya ba. Faɗawa'at nafsuhu qatala akhihi faqatala fa asbaha min al-khasirin. Kawai da aka karɓi na ɗan uwansa ba a karɓi nasa ba, hasara ta taso ko ba ta taso ba? Shikenan sai ransa ya raya masa cewa ya kashe ɗan uwan nasa, uwa ɗaya uba ɗaya jama'a. Fakatalahu, sai ya kashe shi, fa asbaha min al-khasirin, sai ya wayi gari yana cikin masu hasara. Yarsa yadda zai da shi, ba taɓa mutuwa ba a zamanin, balle ya ce in an mutu ya ake da mutum. Sai da Allah ya aiko hankaka guda biyu suna fara, ɗaya kashe ɗaya, sai ya ga ɗayan ya tona rami ya binne ɗan uwan nasa. Sai ya ce me ce? Ya wailata ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi. Kai tona in dai bazan iya yin irin na hankakan nan ba, yadda hankaka ya binne ɗan uwansa nan, in bazan iya ba ni ma in tona rami in binne gawar ɗan uwana, to kai can al'amari na, in dai bazan yi haka ba. Sai ya aikata haka. To tun daga nan aka fara kisan kai, ko ba za a daina ba, don gado ne. Kowa a jikinsa akwai wannan gadon, sai wanda Allah ya kiyaye. Allah kiyaye mu. To jama'ar musulmi, wajibi a kaina in yi wa'azi kar a kashe rai. Wajibi a kan ku ku yi wa'azi kar a kashe rai. Wajibi a kan su su yi wa'azi kar a kashe rai. Allah ya ɗora mana ko bai ɗora mana ba? To idan muka yi wa'azi muka ce kar a kashe rai, kashe rai ba kyau, ko ran tsuntsu ne, ko ran ƙwaro ne, in ba wanda shari'a ta toge cewa a iya kashe su ba, duk mai cutarwa a kashe shi. A kashe maciji, a kashe kunama, ko ana sallah, shari'a ta yadda. In ba irin waɗannan da Allah ya ce a kashe su ba, to idan wani ya kashe wani, to ya tafka zunubin da ya gado daga wurin ‘ya'yan Annabi Adam. Allah kare mu. Saboda haka, ni ina yi wa'azi, na ce jama'a zauna lafiya da ɗan siyasa kaza, da ɗan siyasa kaza, da na kaza, da na kaza, da na kaza, duk ku zauna lafiya. La'alla garinku ɗaya, la'alla wasu ma anguwarsu ɗaya, kai na ga gida ɗaya wa da ƙani, wannan yana kaza, wannan yana kaza. To yanzu wannan abin temporary da zai zo ya wuce, shi ya fi muku alheri ku riƙa gaba kuna zagin juna, ko kuwa uwa ɗaya uba ɗaya da suka haɗa ku, jini ya haɗa ku, shi ya kamata ku kiyaye. Da yawa wasu na ra'ayi daban a gida ɗaya, wasu na ra'ayi daban, zai zo ya wuce. Amma kai ƙanin wane ne ko wan wane ne ko baban wane ne, wallahi Allah ya riga haɗa ku, jinnan ba zai rabu ba. To saboda haka a zauna lafiya. Idan na yi wannan kuma kun yi, to waye zai tsare ya ga an zauna lafiya ɗin? Ni ba aiki na ba ne. Iyakaci in na ga ana yi in yi magana, in ce masu tsarewa su tsare, kuma haka za ku faɗa. Waye mai tsarewar?
Kaga da ɗan sanda da ƙannansa, su ma akwai ƙannansa, da sojoji da duk ma'aikatan tsaro da alƙali da za a kama a kai masa, da chairman na local government da aka sa su a constitution aka ce suna da iko, da duk wanda aikinsa ya shafi tsaro, ka tattara, ka tattara tun daga namba 1 har zuwa namba ƙarshe. In a jiha ne, lamba ƙarshe gwamna. In a local government ne, lamba ƙarshe chairman. In a ƙasa ne, lamba ƙarshe shugaban ƙasa. Idan a gida ne, lamba ƙarshe mai gidan. Idan a anguwa ne, lamba ƙarshe mai anguwar. Wannan misalin ya yi ko bai yi ba? To saboda haka duk waɗannan kowa ya yi nasa. Mu abin da Allah ya nufe mu da faɗa, mu faɗa, kar mu ji tsoron faɗa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, wa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Alhamdulillah, Allah ya ba mu dama mu faɗa ko ina. Sannan Nigerian Constitution ya ce duk wani ɗan Najeriya ya yi addinin da ya ga dama, kuma ya yi kira zuwa ga addinin nasa a bayyane ko a ɓoye, haka ƙarara a constitution. Muna godewa ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu damar yin wa'azi. Idan mutum ya ƙi, to ba constitution ne ya hana shi ba. Allah ya ce ya yi, kuma yadda ake biyayya ga constitution shi ma ya ƙarfafe ka. Sai me? Sai amma abin da ba a so, kar ka tada hankalin kowa, kar ka cuci kowa, shikenan. To jama'ar musulmi, kiyaye rai wallahi kiyaye al'umma ne. Wanda ya kashe rai na mumini ɗaya, faka annama qatala nasa jami'a, wa man ahyaha faka annama ahya nasa jami'a. Wanda ya kashe rai, in ka kashe ran mumini guda ɗaya a Gombe, kaman ka kashe kowa ne, don muminancin nan abu ɗaya ne. Kenan abin da ake nufi, za ka iya kashe kowa ma. Idan kuma ka raya, me rayawarka? Ka bar shi da ransa da Allah ya bashi. Kaman ka raya duka ne, kaman ka bar kowa duka ne, baka taɓa kowa ba, balle ka kashe shi. Saboda haka wannan gangar siyasa da aka fara kaɗawa, ana hura algaita, ana hura kakaki, ana tsalle, ana rawa, a yi hankali, wani zai faɗi a rawar, wani zai faɗi a rawar. Don abu ɗaya ne wanda ake nema mutum kaza, ko ba abu ɗaya ba ne? In a ƙasa ne, ɗaya ne zai hau. In a jiha ne, ɗaya ne zai hau. In a ina ne, ɗaya ne zai hau. Ko masu so da yawa, yanzu za ka ce duk a taru a ba su? Zai yiwu? To kaga duk dabarar mai dabara, Allah ɗaya zai baiwa. Kuma wanda Allah ya bashi ya gode wa Allah, kuma kar ya alfahari cewa sai shi mai ƙarfi, sai shi mai kaza. A'a, Allah ne baka ƙarfin naka babu shi in Allah bai yarda ba. Allah ne baka, kai kuma da Allah bai baka yanzu ba, da Allah rabanka sai nan gaba. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda ya takara sau kaza, bai haƙura ba, yana ta yi, yana ta yi, sai da ya samu. Kaga kenan a wancan lokaci yana yi yana tsammanin samu, bai samu ba, ya ce sai ya sake, sai ya sake, har Allah ya bashi. Ana samun haka ko ba a samu? To ko a ko ina ma akwai irin wannan. Saboda haka mu kasance musulmi masu siyasa da sunan Allah.
Me siyasa da sunan Allah? Ko jam'iyyar ku daban-daban ne, kai masa fatan alheri. Allah kiyaye shi, sun tafi kamfen, Allah dawo da shi lafiya. Wannan ita ce ukhuwa islamiyya ta gaskiya. ‘Yan uwantakan jam'iyya ɗaya, wallahi, musamman ma yanzu da babu aƙida, babu ta Allah sai wanda Allah ya taimake shi, babu aƙidar siyasar ma. Minti ɗaya yawa zai fita daga waccan ya koma waccan. Dama ba wai aƙidarsa ce na manufofin jam'iyyar shi yasa ya shiga ba, bukatarsa ce. Idan da aƙida ce, ai ko ba mu sani ba dai mun ji yadda aka yi NEPU da NPC da Action Group, mun san yadda aka yi, yadda muke karanta a littafi. To kuma nan mun san yadda aka yi NPN da PRP da GNPP da NPP da UPN. Mun san yadda aka yi. Suna da aƙidarsu ta siyasa. Ɗan PRP, ko akwai wani mutum daga nan yake tafiya Lagos meeting na PRP, bai da ko kobo, sai ya yi ƙwadago, ba mai bashi kobo, sai dai in an je can ma a ce a ba da taimako, amma har ya mutu yana PRP. Ɗan aƙida. Haka ɗaya kuma ɗan NPN, shi kuma har ya mutu shi ma yana NPN. Jama'a, waɗancan su da manufa suke yi, amma now wallahi rana ɗaya zai fita daga can ya koma can ya tsallaka. Kaga dama ba manufofin jam'iyyar ya karanta ya ce bari ya bi ba, sun dace da ni, bari in bi wannan jam'iyya, ba haka ba ne. Dama manufar bukatarsa ce. Jama'a, kowa ya je ya yi tunanin wannan in ba gaskiya aka faɗa ba. Saboda haka Allah bai bashi ba sai ya tsallake. To jama'a, wallahi kar mu riƙa ɗaukar 'ya'yan mutane muna yawo da su. 'Ya'yanmu suna Ingila, suna Amerika, suna Japan, suna Faransa, suna karatu da ba a yajin aiki. Ku sabbaba mana yajin aiki, 'ya'yanmu su zo gida duk su dame mu. Ka rasa inda za ka sa su, ba su iya noma ba, ba su iya sana'a ba, sai cin tuwo dare da rana. To za ka hana su tuwo ne 'ya'yanka ne? Amma an koro su daga jami'a, su kuma manyan sun tura nasu inda ba a yajin aiki. Wannan zalunci har ina? Ko kar a faɗa? To sannan ku zo kuma don mugunta, ‘ya'yan namu da suka zo kuka rufe makaranti, kuka ce ba za a yi karatu ba, suna gida, ku zo ku ba su ƙwayoyi, ku ba su makamai, su muku bangar siyasa. Da an gama kun hau, ce kowa sai inda dare masa. Akwai wani da ya gama ci, an gama komai da komai, yara suka yi taro suka ce bari su je gidansa, me ya makomarsu. Aka buga, aka buga, ya ƙi fitowa. Da suka dame shi sai ya ce a je a buga musu tear gas, kowa je ya san inda zai yi. Ita shi ina zo ba dai ya hau ba. Gobe ma zai sake dawowa, zai sake neman su, kuma za su sake bashi. To saboda haka an talauta mutane don a mulke su. Wanda yake da yadda zai yi ya ci abinci, ina ruwansa da kai? Amma idan ka yunwatar da shi, sai ka ɗan watsa masa. Idan ka watsa masa ya ɗauka ya ci, sai to ka biya buƙatar da ake nufi. Gobe ma haka, jibi ma haka. Saboda haka ba kowane shugaba ne yake so mutane su wadata ba wallahi. Dabara ce ta mulkar mutane. Idan ka ji talauci, ka ji yunwa, ka bi layi da suke so. To kar ku yarda da wannan dan Allah. Ina iyaye, ina ƴaƴa, ina ƴan uwa, ina ma'aikatan tsaro, daga kan sojoji zuwa ƙasa. Kowa ya yi nasa, har a kai ga mai abin wanda Allah ya damƙawa, ko local government, ko jiha, ko ƙasa. An ƙure kenan. In sun kasa, to shi kenan, la haula wala quwwata illa billah. Allah taimake mu. Allah ya sanya alkhairi ga wannan harkokin siyasa da za a yi. Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya. Allah ya baiwa Na kirki sa'a.
Amin malam.
Allah ya baiwa na kirki sa'a. Allah ya baiwa na kirki sa'a.
Amin.
Allah ya baiwa na kirki sa'a.
Amin malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.